Eh, mun gane. To, wani kira za ka yi kuma ga
Ina son tambaya. A tunaninka, kana tunanin wai saboda mun observe mutane suna, hello baby. So, hello, TY Shaba team. So yanzu a tunaninka, kana ganin wai a misali
Jiki ina zuwa.
Ka a tunanin yanzu, saboda mun observe wurare da dama a jihar Kano, kamar ba lockdown. You understand? Bambancin lockdown din shine irin za ka kawai ka san babu commercial transport, amma ka shiga cikin unguwanni sai ka san rayuwar normal rayuwa kawai. Bambanci dai ba a je kurna, je can a je can, amma dai cikin unguwa mutane suna yaɗuwa, kuma still akwai masu amfani da face mask, akwai wanda ba su amfani da face mask, akwai wanda cike cunkoso ba sa social distances da sauransu. Kana tunani duk information ɗin da ake yaɗawa a gidan rediyo da sauransu baya kaiwa ne ko me?
A gaskiya wato wani saƙon baya kaiwa, baya zuwa wurin da ya kamata a kai shi, saboda me? Ba a amfani da mutanen da kayan aikin da ya kamata a ce da su aka yi amfani da mutanen ko mawaka ko jaruman da ya kamata a ce da su aka yi amfani domin isar da saƙon. Kuma sannan ba a amfani da samfurin sako. Sako kala-kala ne, saboda duk abin da aka ta'allaka da shi yanzu aka za ga sai dai a tsaya a yi waƙa, a yi bidiyon waƙa a kai, wanda akwai hanyoyin isar da sako zuwa local community ba wannan waƙar ba. Ka gane ko? To ba amfani da wannan. Sannan abu na biyu, mutane da yawa a cikin wannan garin namu na Kano musamman, wallahi ba su yarda da cewar akwai wannan cutar ba. Ba su yarda da wannan cutar ba, cewar akwai ta. Har yanzu mutane suna karyatawa. Shi yasa zaka ga ba amfani da social distance, ba amfani da face mask, duk wani cunkoso ana yin sa kaza kaza, saboda mai mutane ba su yarda da cewar akwai wannan cutar ba. Sannan kuma lockdown ɗin da ake zaga kamar ai ba lockdown ba ne, saboda me? Mutane na farko suna cikin yunwa da kishirwa, gwamnati kuma ba ta yi wani tanadi na cewar idan na kulle al'umma yaya za mu taimaka musu wurin ba su abinci ba. Saboda mu a kullum Afirka muna kwaikwayon ainihin wato abin da Turawa suka yi ne a wurinsu, wanda bai zama lalle ya zama daidai da abin da Turawa suka yi suka ci nasara, mu in mun yi shi ya zama na a ce mun samu nasara ba. Saboda rayuwarmu da tarbiyyarmu da yadda muke mu'amalar mu ba irin na Turawa ba ne. Yadda gwamnati take tafiyar da mu a nan ba haka gwamnatin Turawa take tafiyar da su ba. So lockdown dama bai dace da mu ba, saboda mai akwai yunwa, akwai kishirwa, gwamnati ba ta making provisions na wani abu da za ta taimaka mutane ba. Kaga kuwa da mutum ya yi lockdown ya rufe kanshi a gida, bai ci ba bai sha ba, da matansa da 'ya'ya, gara ya fita coronavirus ta kama shi, in ya so ya san cewa ya fita ne coronavirus ta kama shi a waje. So kamata ya mu Afirka ka ya kasance a ce mun kirkiri namu hanyar yadda za mu magance wannan cuta, ba mu yi amfani da abin da Turawa suka yi ba. Turawa sun yi lockdown, ga bidiyo kala-kala. Akwai aboki na Habibu ba sai da yake Italy a yanzu, yana ce mun kullum sai an zo gidan shi an kwankwasa, an buɗe, an kama katan guda biyu na abinci, abinci kala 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 a ciki. A nan wa aka ba abinci? A kwanan nan ake cewa gwamnatin Buhari ta turo tirela 100 da wani abu zuwa Kano. Ba mu ga tirela uku ba. Kula da wannan al'amuran, an sa ta a majalisa last week, an mata tambayoyi kala daban-daban akan kuɗin da ta kashe. She cannot even account of kuɗin da aka bata da ta ba mutane. Ba ta san suwa ta ba ba, ba ta san nawa ta kashe ba. Kaga to irin wannan matsalar shi ne zai sa in ma ka ce mutum ya zauna a lockdown, to ko ba zai zauna ba. Saboda me? Bayan da za mutum yana zaune da matar da 'ya'ya 12, ba shi da abincin da zai ce, ba shi da na gobe, kuma ya zauna ya lockdown yana jira sai ya mutu da shi da 'ya'yansa ko 'ya'yansa sun fara mutuwa. Dole ya tashi ya fita, dole ya tashi ya fita damage. So akwai an riga an bar gini tun ran zane. Ya kamata a ce mu Afirka mu zo da namu salo da dabaru na yadda ya kamata mu yi domin magance wannan cuta, ba mu kwaikwayi abin da Amerika ta yi ba ko abin da Ingila ta yi ko wace ƙasa da take ƙasashen waje. Nan ne aka samu matsala gaskiya.
To, za mu so wato wani shawarwari. Ok, muna da sako?
Ok, ban sani ba, ka san tun da muna ta maka tambayoyi, zai iya yiwuwa kai da akwai wata magana da ke zuciyarka. To tun da dama sunan shirin nan Ra'ayi Riga, kowa yana da irin wacce yake sakawa, so mun baka dama kai ma ka faɗi naka ra'ayin. Bismillah.
Ni a matsayina na Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa, kuma mai al'amura na ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa a TV ko rediyo, ni ra'ayina musamman akan wannan cuta na coronavirus, ina ganin gwamnati ta burgini zane ya kamata kafin lokacin da su, sannan su wayar da kansu akan wannan cuta, musamman jaruman fina-finan Hausa wanda suka san abin da suke yi, sannan mawaƙa da suka san, sannan a ƙara ƙirƙirar wani hanya isar da saƙo a ilimance, a nishaɗance, ko da ma ba wai ta harkar jarumai ko mawaƙa ba. A yi amfani da hikima da basira wurin amfani da wannan al'amari, kuma mu ƙirƙiro dabaru da hikima irin namu na Afirka, ba mu kwaikwayo, mu dinga kwaikwayo Turawa ba. Ni Tiwa Shaba na da cewar cutar coronavirus gaskiya ce, amma akwai lauje cikin naɗi. Ya kama a koma back to drawing board. Akwai lauje cikin naɗi gaskiya. Wannan ni ra'ayina kenan. Ra'ayina, gwamnati ta zo ta inganta al'amuran.
Okay, a gurguje, ya kake gani rayuwa zai koma bayan wannan corona ɗin nan? Me plans ɗinka a matsayinka na entertainer kuma producer, director, ka gane? Me ra'ayinka next? Me kake tunanin ka kai? Menene zai canja after corona?
Wani ni dai gaskiya a tunani na, bayan coronavirus za mu a fuskanci talauci mai ƙarfi, musamman a arewacin ƙasar nan, saboda mai mutane da suke da ɗan wani abu a hannunsu suna jujjuyawa, suna cin abinci da shi. Zaman gida ya sa jarinsu ya karye, ba su da wani jari. So kaga bayan corona, rayuwa bayan corona za a samu talauci. Talauci zai yi yawa cikin al'umma, kuma zai ɗauki dogon lokaci ana fama da wannan talaucin, inda har ba gwamnati ba ce ta kawo wani tsari na taimakon al'umma wanda zai kasance zai farfado da ƙananan masana'antu da manya domin inganta rayuwar mutane gabaki ɗaya. Za a fuskanci talauci a nan gaba gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To, mun gode TY Sha'aban sosai, amma dai kuma wato muna sa ran wato wannan kawai samuntuɓi ne, a gaba za mu ƙara wato kasancewa da kai, tunda a kullum muna yin shirin nan. Insha Allah muna sa ran a gaba an aka samu ƙara samun dama za mu ƙara gayyatar ka don saboda mu ƙara jin wato ra'ayoyinka, kuma mun ji daɗi da ra'ayoyinka da ka faɗa, baka ɓoye ba, ka fito wato ka faɗa abin da ke zuciyarka, mun ji daɗi.
To gaskiya ne, ni ma ina godiya Dr. Pio, Mr. Dimage, ina godiya. Allah Ubangiji ya taimaka muku da irin wannan abubuwan alheri da kuke yi. Gashi kuna zaune a gida, a gwamnati bata baku komai ba, kun saka kuɗin ku, kuna cinye data ku, intaneti, kayan aiki domin samu ku isar da sako domin ilmantar da al'umma. Allah Ubangiji ya biya muku bukatun ku.
Za mu so ka fara gabatar da kanka.
Yawa, to sunana Ibrahim Hassan Hausawa, kai tsaye daga nan cikin unguwar Hausawa, kuma na saurari dukkanin maganganu da TY Shaban ya yi, TY Shaba kai, I'm sorry. Sannan maganar da kamar aka yi tambaya cewa me ake tunani kamar bayan corona, to ni ma gaskiya a ɓangare na, kamar yadda ya faɗa, ya ce musamman a arewa. To kaga hatta su kansu kuɗin su ma fa za su shiga cikin matsala ta talauci, duba da cewa man fetur ɗin da suka dogara da shi, ku duba yanzu ku ga halin da shi man fetur ya riga ya shiga a duniya da ma Najeriya baki ɗaya. So to ina gani a ra'ayina kuma, kamar yadda shirin yake Ra'ayi Riga, dole ne gwamnatoci su ƙara yin duba na tsanaki akan wannan matakai da suke ɗauka domin ganin cewa an samu damar daƙile ita wannan cuta a jiha da mataki na ƙasa ma baki ɗaya.
Gaskiya ne. To wato na ga alama a waje kake ba a cikin gida ba kenan, kai baka social distancing ɗin nan kenan ba?
Oh, baka zaman gida.
Lockdown ɗin nan.
A To amma dai gaskiya kamar yadda TY Shaban ya magana tun ɗazu, an riga an kulle mutane ne ba tare da abin da za su riga su ci a gida ba, kuma sannan ba tare da ba su damar su fita su je su nemi abin da za su ci sosai ba. So to wannan iya ƙalubalen kaɗai ma ina ga ya isa ya zama babban ƙalubale da zai gaza kaiwa ga inda ake so a kai a wajen
Eh, ban sani ba wato kai yanzu Ya matsayinka game da wannan corona, ka yarda da akwai ta, ya abin yake?
yaƙi da wannan cuta. Eh, shi ne matsayina, ina tare da TY Shaba, na yadda da. Hello?
Ka yarda da ita, amma dai yadda ake gudanar da wato
Hello? Eh, na yadda da wannan cutar corona. Eh, matakan kariyar da su hukumomi suke ɗauka don ganin an daƙile ta gabaki ɗaya ne ni bai gamsar da ni ba gaskiya, amma na yadda cutar nan akwai ta kuma na yadda cewa gaskiya ce.
To, ya wato abubuwa suke a nan unguwarka Hausawa? Za mu so ka sanar da mutane. Mutane suna zirga-zirga normal, ana buɗe shaguna, ana cinikayya da komai yadda aka saba, ko da akwai sauyi?
Gaskiya abubuwan da aka saba yi ta yi tun kafin lockdown har yanzu da ake lockdown din dai su suke ci gaba da yi. Majalisa da ake zama irin daba haka bata fasa ba, shaguna da kantuna da ake buɗewa ba su fasa ba. Sai dai abu ɗaya da ya mai da yawa kamar unguwa ta illa a wannan lockdown din shine akwai makarantar islamiyya shahararriya da ake gudanar da ita a nan, to sakamakon lockdown an rufe ta. To wannan dalilin shine kawai zai sa a gane cewa ma ana yin lockdown a area ta inda nake.
Gaskiya ne. To wato kai a naka ganin, wato ba ka ganin kaman an ba a bin matakan wato su hukumomin lafiya ba za a iya samun matsala a gaba?
A iya samun matsala tunda ka ga maganar da su hukumomin lafiya suke a dinga ba da tazara. Yawa na ce sannan da yawan mutane suna ganin kamar cewa wane ɗan gida kaza ne a in ya riga ya fita baka san da wanda zai je ya haɗu ba, kuma wanda ya haɗu nan ba a san daga inda ya dawo ba. To gaskiya idan dai ba mu koma bin wannan ka'idojin da aka gindaya mana cewa mu dinga bin su ba, to akwai matsala.
To mun gode ɗan uwa.
To ina godiya Dakta, a tashi lafiya.
Amin, amin. To wato kakwa manta kuna kallon shirin Ra'ayi Riga daga Muradi 24 wanda Haske 247 ke ɗaukar nauyin kawo muku.